Babu qulhu ba'da takbiratul ihram. Bismillahir rahmanir rahim. Babu ma yaquluhu ba'da takbiratul ihram. Babun abin da mai sallah zai faɗa bayan yayi kabbara harama, wanda irin wannan ake kira addu'ar buɗe sallah, du'a'ul iftitahi. Du'a'ul iftitahi. Ilam ka sani annahu ja'at fihi ahadithu kasiratu, cewa akwai hadisai da yawa da suka zo akan wannan, ya katari majmu'uha an ya kula. In aka hada ta gaba ɗaya, hata ɗadin zai nuna cewa shi wanda ya kabbara harama kafin ya fara karatu zai ce Allahu akbar kabira walhamdulillahi kaseeran wa subhanallahi bukratan wa asilan wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal mushrikeen inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bidhalika umirtu ana minal muslimin. اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك، أنا بك وإليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. To ya faɗi wannan ɗin. Wa yaqulu, sannan kuma ya ce Allahumma ba'id baini wa baina hadaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib, Allahumma naqqini min hadaya kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danas, Allahumma ghsilni min hadaya bis-salji wal ma'i wal barad. Wato addu'o'in da aka rawaito suna da yawa. Shi Imam Nawawi ya ce a iya haɗawa duk gaba ɗaya akan a nan dai abin da za a gane shine akwai bambanci fahimta tsakanin malamai. Wajen Malikawa, wanda sau da yawa abu koda mai kyau ne, amma in suna jin tsoron ka a san dinga sanya tsirfa a ciki, sai su ce gwamma a bari in dai ba ya zamo dole ai ba. To shi yasa su Malikawa gaba ɗaya ba su ga du'a'ul istiftahi ba. A wajen su ma tsayawa du'a'ul istiftahi karahiya ne. Saboda me? Saboda tsarin su na gudun tsirfa. Idan an ba da dama ta yiwu wani ya yi ya tsawaita, ta yi kuma jama'a ba son tsawaitawa suke ba. To wanda irin wannan zai sa a ringa gudun binsa a sallah, zai sa a ringa gudun sallar jama'ar ma in ya zamo ana tsawaitawar. To shi yasa su Malikawa ga tsarin su duk wani abu da tsirfa za ta iya shigarwa, to inda ba a zamo dole dole ba, zai su ce gwamma a bari a haƙura a bashi. Shi yasa su a wajen su wannan addu'a gaba ɗaya karahiya ce. Amma wajen Shafi'awa da Hanabilawa da Hanafiyawa, sauran duk masabobin nan uku sun tafi akan cewa a'a ana so a yi, wanda shi Imam Nawawi ya haɗa hadisan da suka zo daban-daban, ya haɗa wannan addu'a shine cewa bayan ya kiran sallah kafin ya fara karatu, bayan ya yi kabbara harama, bayan ya yi kabbara harama kafin ya fara karatun Fatiha ya ce Allahu akbar kabira walhamdulillah kasira, Allah ya fi komi nesa, kuma Allah shi ya cancanci a yabe shi. A farkon sallah dan adam ya kabbara harama ya fara dubo girman Allah, dan ya zama sallar ta sama gaba ɗaya ya yi ta bisa dubo haka. Duk dai wani abu da yake damuna ko duk wani abu da yake raina, to Allah gaba yake da wannan. Kuma ala kulli halin a komai nake ai ya cancanci in gode wa Allah. Sannan subhanallahi fartan wasila, Allah abin tsarkakewa ne safiya da yamma. Wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ard, na fuskantar da kaina ga ubangijin da shine ya halitta sammai da ƙasai, hanifa muslima, ina bin addini madaidaici mai miƙa kai ga Allah, kuma ana minal mushrikin, ba zan taɓa tare da wani da Allah ba. Wannan tararwa ka ɗauka sai ta bautar gunki ko wani abu daban. Oh, sanda kake tare da Allah ma, dan in ka fara sallah kana tare da Allah ne. Almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana asiri ne da Ubangiji. To zama a sannan kana tuna wani abu, kai kaga wani ya ce zai bani 2,000, kaga wani ya ce zai bani dubu, kaga ina bin wani 50,000 bai biya ni ba. Ai ka bai da wannan shine abin da kake bauta, domin abin da yake fadowa a ranka ai shine kamar shi kake bautawa. Shi yasa ya zamo kenan an kula da cewa a sallan nan fa a gaban Allah kake, Allah kake, da Allah kake magana, da Allah kake asiri. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hakika sallata da dukkan ibaduna Da rayuwata ma da mutuwata duk ga Allah ne ubangijin halitta. Sallah ta Allah na fuskanta, duk ibada ta haka, kuma Allah shine bai bani rayuwa, rayuwa ta gaba ɗaya zan sarrafa ta ne a cikin binsa, mutuwa ta gare shi zan koma. La sharika la, Allah bai da abokin tarayya, wa zalika umirtu, dama haka aka ce in yi, wa ana minal muslimin, ni kam ina daga wanda suka mika kai ga Allah. Allah man tal maliku la ilaha illa anta, Allah kai ne sarki, ba wani abu bautawa da gaskiya in ba kai ba, anta rabbi wa ana abduka, Ubangiji kai kake tafi da komai na ba, ni bawan ka ne. Zalamtu nafsi, hakika na cuci kaina, na yi abu da yawa ba inda ya dace in yi ba, wa ta rafu bi zambi, na yadda ni mai laifi ne, ba ga fili zunubi jami'a. Allah ina roƙonka ka gafarta min dukkan laifuka na, bai na wala yaghfiru dhunuba illa anta, domin na san ba wanda yake gafarta zunubai in ba kai ba. Wahdi ni li ahsani ala, Allah ina roƙonka ka shirya da ni ga ɗabi'u kyawawa, la yahdi li ahsaniha illa anta, ba wanda yake shiryarwa ga mafi yawanta a sai kai. Wasrif anni sayyi'a, Allah ka juyar da munanan ɗabi'u daga gare ni, ka sa in daina duk wata ɗabi'a wadda take mummuna, la su sayyi'aha illa anta, ba wanda yake raba bawa da mummunan ɗabi'a in ba kai ba. Labbaik wa sa'alaika, na amsa kiranka amsawa bayan amsawa, arziki na cikin a amsa ma, wal khairu kullu fi yadayka, alheri gaba ɗaya na gare ka, na ga ikon ka, sharru laysa ilayka, bayan da za a dangana abin da ba daidai ba gare ka, ana bika wa ilayka, ni kan komai zan yi da kai ne kuma zuwa gare ka ne. Tabaraka wa ta'alaita, ka ɗaukaka, ka ɗaukaka, astaghfiruka wa atubu ilayk, ina neman gafararka, ina tuba gare ka. A waya kulu, sannan kuma ya ce Allah mu bai bai wa bai hada, Allah ka nisanta tsakanina da kurakurai na kama ba ta bainal mashriq wal maghrib, kamar ne ka nisanta tsakanin gabar da yamma. Allah mu naqini min hadaya, Allah ka tsaftace ni daga zunubai na kurakurai na, kamar yadda ƙasar al'amarin da irin yadda ake ƙoƙarin a ga an raba farin tufafi daga Dauda. Allah mu min hadaya, Allah ka wanke ni daga kurakurai na da sallu wal ma'i wal maradi, da raba da ruwa da kankara. Wa kullu hadha al mazkur, dukkan wannan da aka ambata sabitun sai ya zo a hadisai ingantattu an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ja'a fil babi ahadisu ukhra, ba iyaka wannan hadisan ba ne aka karbo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan du'a istifta. An samu hadisan min hadisu Aisha ta radiyallahu anha. Yana daga hadisan da aka samu a wannan babi hadisin da sai da Aisha Allah ya kare da gare ta tarwaito, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idan ta salata kana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai buɗe sallah yakan ce, wato bayan ya kabara harama, subhanakallahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairu. Rawahu Tirmidhi wa Abu Dawud wa Ibn Majah bi asani da ra'ifati. A Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin, haka nan Abu Dawud, haka nan Ibn Majah. Da amma dukkan su hadisin nan ba su rawaito shi da ingantaccen isnadi ba, isnadan raunana ne. Wa ra'afahu Abu Dawud, Tirmidhi wa Baihaqi wa ghairu. Abu Dawud da Tirmidhi da Baihaqi sun ce hadisin yana da rauni, haka ma wani su daga malamai. Wa rawahu Abu Dawud da Tirmidhi wa Nasa'i wa Ibn Majah wal Baihaqi min riwayat Abi Sa'id al-Khudri. Haka na Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da Baihaqi sun rawaito shi daga ruwa Abu Sa'id al-Khudri, ba daga ruwa Aisha ba wannan ruwa wa ra'afu, amma dai duk sun ce yana da rauni a isnadi. Qalil Baihaqi, Baihaqi ya ce urwal istiftahu subhanaka allahumma bihamdika an Ibn Mas'ud marfu'an wa Anas marfu'an. An ruwaito cewa ana buɗe sallah da wannan addu'ar subhanaka allahumma bihamdika. An ruwaito aka daga Abdullah Mas'ud daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka na an ruwaito aka daga Anas ibn Malik daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu ra'ifatu. Duka isnadan ne suna da rauni. Kana Baihaqi ya ce wa sau ma ruwa fi mafi ingancin abin da aka rawaito a wannan babin an Umar ibn al-Khattab, shine hadisin da aka rawaito daga Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu, Allah ya kare da gare shi. Summa rawahu bi asanidihi an ko bi isnadi an, sannan Baihaqi ya rawaito hadisin da isnadin sa daga Sayyidina Umar annahu kabbara, cewa Sayyidina Umar yayi kabbara su makala, sannan ya ce subhanaka allahumma wa bihamdika tabaraka wa ta'ala jadduka la ilaha illa wallahu a'lam. Allah shine masani. Ko kwana a nan warwai na fi sunan da haƙiƙo lokacin yayi da aka faɗan Allah ya kai mu rana ita sai mu tashi a nan warwai na fi sunan da haƙi a dai ƙarshen wannan babu ne a sauran da dama. Allah ya taimaka mana, Allah ya ba mu fahimta, Allah ya ba mu aiki da abin da muka sani, Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya saka wa malaman mu da alheri,